Ƙawata, wannan ita ce Ziza. Ƙawar sheɗan kenan. Reza yanki ba ƙauye, a sha na na gari. Tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba alkhairi ba. Ziza, wannan ita ce ƙawata, wadda take so ta baki aiki.
Ƙawata, kin yi mata bayanin komai ko ni ke so in mata?
Bahaushe yana cewa waƙa a baki mai ita ta fi daɗi, sannan kuma ga wuri ga waina.
Ƙawata ta yi min bayani akan ki cewan ke gogaggiyar 'yar duniya ce. Duk wani salo na jan hankalin ɗa namiji babu wanda baki sani ba, babu wanda baki iya ba. Wannan ne yasa na buƙaci ta haɗa ni da ke domin ki min wani aiki.
Wani irin aiki ne?
Ina zargin mijina ne yana bin matan bariki irinki.
Wannan ya fi komai sauƙi a gare ni. Amma ta ya zan shiga jikinsa?
Na ji yana maganan zai ɗauki sakatariya a ofis ɗinsa. Za mu yi amfani da wannan damar ki je ofis ɗinsa neman aiki, na tabbata zai ɗauke ki. Saboda ƙawarki ta tabbatar min da cewa kin yi karatu kuma kina da takardunki.
Na karɓi aikinki.
Amma da sharaɗi.
Menene sharaɗin?
Idan ya nemi lalata da ke, kar ki amince masa, kar ki yi lalata da shi, domin mijina ne. Idan ko kika ci amanata, wallahi ni mace ce mai baƙin kishi, zan iya kashe ki.
Kar ki damu. Mazan da nake bi ma kaɗai sun ishe ni. Kuɗi ne dai kawai bai ishe ni ba.
Wata nawa kike buƙata? Ko sati nawa kike buƙata? Ko kuma kwana nawa kike buƙata ki gama aikinki?
Wata 2 kacal.
Ya mun.
Nawa za ki biya ni?
Nawa kike buƙata?